الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، حبيب إله العالمين، النبي الأمجد المحمود الأحمد، حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا، أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم يوم الأربعين، yau ce take ranar 40 na Imam Husaini alaihi salam, wanda imami daga cikin imaman mu na musulunci, bisa wasicci na manzon Allah Imam Aliyu Zainul Abidin, ya jagoranci tawaga ta su Sayyida Zainab. Sannan kuma babban sahabi Jabir bin Abdullah al-Ansari shi ma jagoranci tafiya, aka zo aka haɗu a Karbala a daidai irin wannan rana, aka ziyarci Imam Husaini a daidai ranar 40. Doka sunna ce ta iyalan manzan Allah, sunna ce ta sahabban manzan Allah. Wannan tattaki wanda jagoran mu Allama Sayyid Ibrahim El-Zakzaky ya yi mana ijaza da shi, wanda bai samu zuwa Karbala ba, to ya alamta, ya jajanta, ya yi abin da ya sawwaka daidai gwargwadon hali. A wannan gari na Abuja, a yau muka kawo ƙarshen tattakin da muka ɗauko daga gurare daban-daban, wanda a yau 40 muka kammala insha Allahul Azim, kuma an yi lafiya, an kammala lafiya. Allah Ta'ala ba mu ladan masu ziyarar Imam Hussein. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu a cikin tawagan Imam Hussein gobe kiyama. Almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama. Sannan kuma shi wannan 40 yana ɗauke da saƙo wanda Imam Hussein alaihi salam ya isar wa duniya, shine cewa ba zai sallama wa azzalumi ba, ba zai sallama wa zalunci ba. Ya tsaya kyam akan tafarkin gaskiya, ya tsaya akan tafarkin shiriya, ya tsaya akan tafarkin ɗan adamtaka. Ba zai bi dabbobi ba wanda suka ɗauki rayuwa na dabbanci, ba zai bi rayuwar azzalumai ba, ba zai bi nizami na zalunci ba. Wannan kuma shine saƙon jagoranmu Allama Sayyid Ibrahim El-Zakzaky tun da ya taso har zuwa yau, kuma alhamdulillahi hakan ake tafiya, na cewa ba a yarda da zalunci ba, ba a yarda da azzalumi ba. Common factor, abin da ya haɗa mu tsakaninmu da kowa shine faɗa da zalunci. Ko shi musulmi ne Ahlus Sunna, ko shi ɗan Shi'a ne, ko Kirista ne, ko pagan ne, in zai yi faɗa da zalunci, zai yi faɗa da azzalumi, abokin tafiyanmu ne. Sannan kuma in mutum Ahlus Sunna ne, ko ɗariƙa ko Izala, in mutum ɗan Shi'a ne ko Kirista, in ya zama azzalumi ko yana taimakon azzalumai, ba mu ba shi duniya da lahira. Wannan shine tarbiyyan jagoranmu Allama Sayyid Ibrahim El-Zakzaky. Doka wajibi ne wannan saƙo a yawmul arba'in mu jaddada shi da cewa mun tsaya kyam akan gaskiya, kuma ita muke buƙatar tabbatuwanta. Mun tsaya muna fuskantar zalunci da azzalumai, kuma za mu ƙarar da rayuwarmu a gurin rashin yarda da zalunci da kuma faɗa da zalunci. Allah Ta'ala ya taimake mu, ya tabbatar da mu. Daga ƙarshe, mu sani cewa kamar saƙon da muka isar jiya, azzalumai da zaluncinsu sun yi nufin su ɓatar da jagoran tafiya, su baje shi, su tarwatsa shi, su kawo ƙarshen rayuwarsa a birnin Zaria. Allah Ta'ala ya raya shi, ya kuma ba shi lafiya, sannan kuma ya kasance yana nan Abuja. To sannan yanzu kuma ita Husainiya, wadda da yau 40 ga baki ɗayan miliyoyin 'yan uwa za mu haɗu ne a Husainiya. Yau ga mu nan a bakin titi a Abuja, babu Husainiya. To wajibi ne mu sani cewa mu ɗauki wannan saƙo na ganin dawo da Husainiya a ƙwaƙwalenmu da zukatanmu da hankulanmu da shari'a da ƙa'ida da ta ɗora mana da biyayya da ladabi ga jagora, mu ga cewa dawo da Husainiya yana kanmu ne. Mu tallafa wa asusun Husainiya har sai mun ga mun kai ga gaci. Don haka ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu ga Husainiya ta dawo. Sannan daga ƙarshe muna fata idan muka kammala, kowa ya kama gabansa. An sallami kowa, an sallami kowa. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya mana baiwa da amsa kiran Imam Hussein. Muna godiya ga Allah akan haka. Don haka mu tashi mu tsaya mu kama aiki. A irin wannan rana Imam Hussein shi kaɗai ya tsaya tsakiyan yara da mata da raunuka a jikinsa, da harbin kibiyoyi, da saran takubba, da sukan masu, da dukan majajjawa, da zufa, da karayan jiki, da jini na zuba, da gajiya, da wahala, da yunwa, da ƙishirwa. Ya ɗaga muryansa Ya ce hal min nasirin yansuruna? Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya El-Zakzaky, hayhata min nafzillah, labbaika ya Mahdi. Wannan amsa kalma baiwa ce ta Allah. Muna godiya ga Allah a kanta, muna godiya da ni'imar imani, muna godiya da ni'imar wulaya. Allah ta'ala ya tabbatar da mu, ya baiwa jagoran mu lafiya. Waɗanda suka yi nufin su murkushe jagora da kawar da da'awarsa, sai mu she musu wato sai dai su mutu. Jagora na nan, da'awarsa na nan, mabiya muna nan, ƙaruwa ake ba raguwa ake ba. Kuma da yardan Allah a wannan ƙasan sai an kawo ƙarshen zalunci, sai an yi maganin azzalumai. Jinin shaidanmu ba zai tafi banza ba, za mu kai ga nasara insha Allah azim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa tayyibin tahirin.
اللهم كن وليك على حجة ابن الحسن.
Salawatuka alaihi wa ala abai fi hadhihi
وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا